Umarni ne, duk wanda ya taɓa mutuncin Sardauna a far masa. Daga yau duk wanda ya taɓa mutunci na a social media, ban yadda a masa magana ba. Magana na farko da nake so na yi, ina so in miƙa godiya ga members Elders Committee na Velocity Humanitarian Foundation da sauran members, ward coordinators da 'yan social media namu. Godiyan da nake so na muku shine mutunta ni da kuka yi, kuka haɗa ƙafafuwanku kirif wuri ɗaya. Kuka saurare ni, kuka jira har lokacin da muka yi shawara cewa lallai Dr. Jamilu Ishaku gwamnan nan shine hanya mai kullewa. Kamar yadda kullum nake gaya muku, wannan tafiya ce ta amana da mutunci, saboda kuɗi bai sai su yi wannan amanan ba. So mutuntawa da girmama juna da muke yi, ina ƙara godiya. Akwai saƙon da nake so in gaya wa 'yan social media da muke da su a nan wurin, kuma ina so kowa ya saurara ya ji. Kowa ya saurara ya ji, saƙon nan yana da muhimmanci. Daga rana mai kamar ta yau, duka ƙungiyar social media na Velocity Humanitarian Foundation na tattara ku, na miƙa wa Sardaunan Gombe. Magana na gaba da nake so in sanarwa 'yan social media na wannan ƙungiya shine, a yi haƙuri a ji wannan saƙon. Ina so in roƙi alfarma, ni Injiniya Aliyu Muhammad Combat To, ya ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. To, abin da kuke so, ina so in ba da umarni daga yau. Umarnin da nake so na bayar shine, daga yau duk wanda ya taɓa mutunci na a social media, ban yadda a masa magana ba. Amma duk wanda ya taɓa mutuncin Sardauna, a mar rubdugu. Kamar yadda kuka faɗa, ni na nemi alfarma, ku kun ce umarni kuke so. To wannan umarni ne, duk wanda ya taɓa mutuncin Sardauna a far masa.
Ka ce ka gode, ka zama uba, ka ce ka gode.
To, muna godiya, Allah saka da alheri. Na gode, na gode, na gode.